الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Seven Sisters wanda yake a birnin London a wannan yammaci na 16 ga watan Ramadan 1446, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan March shekara ta 2025, a wannan majalisi wanda shine majalisi na 16 wanda muke bayani akan Suratul An'am. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya daidai faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa la tudrikul absar, wacce ita ce aya ta 103 a cikin wannan littafi, a cikin wannan sura ta An'am. Allah yake cewa la tudrikul absar. La tudrikul absar, kamar yadda jiya muka faɗa, a malamai sun yi bayanai da yawa. Daga cikin fassarorin da suka fi shahara shine la tudrikul absar, ma'ana magannai ba sa iya ganin Allah a duniya, saboda haka ba wanda zai ga Allah a duniya. Amma wa huwa yudrikul absar, amma shi Allah Subhanahu wata'ala yana raskar duk wani gani, Allah yana raskar shi. Da wannan ayar malamai da yawa suka kafa hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya je Isra'i da Mi'raji bai ga Allah ba, saboda Allah ya ce la tudrikul absar, ma'ana a duniya babu wani, ba wanda zai iya ganin sa. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da haka. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce shin da kai Mi'raji ka ga Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nurun anna arahu, ai haske ne shi Allah, ta ya zan gan shi? Annabi Musa ma ya roƙi Allah ko zai yiwu ya gan shi. Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo domin ganawa da mu, qala rabbi arini anzur ilayk, sai ce ya Allah ka bani dama mana ne kallo zuwa gare ka. Sai ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, zai yiwu ka ganni ba, amma walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Amma yi kallo zuwa dutse, in dutsen ya iya tabbata to za ka gani. Saboda haka shi Allah haske ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, inda Allah subhanahu wata'ala haske ne, inda a ce Allah zai yaye hijabin da yake tsakaninmu da shi, to da duk abin da wannan hasken ya zuwa gare shi to da ya ƙone shi. Kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Nur, Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sama, Allah shine hasken ƙasa. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Saboda haka Allah Subhanahu wata'ala haske ne, shi yasa ba wanda zai iya ganin sa. Amma kamar yadda dalilai suka tabbata, muminai za su ga Allah ranar alkiyama, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala yake cewa wujuhu yawma idhin nadira, akwai fuskoki a ranar alkiyama za su zama nadira. Ma'anar nadira shine za su zamanto masu haske, ila rabbiha nazira, suna masu kallo zuwa ga ubangijinsu, shine ma'anar ila rabbiha nazira. Ina fatan mun gane. Ala kulli hal, akwai malaman da suka ce la tudrikuhul absar, ma'anarsa shine ba duka magannai ba ne za su ga Allah, wasu za su ga Allah, wasu kuma ba za su ga Allah ba. Shine ma'anar la tudrikuhul absar, ba duka magannai ba ne za su ga Allah. Wannan shi ma za a iya samun ayar Qur'ani da take goyon bayan haka. A Suratul Mutaffifin Allah yana cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Su kafirai ranar alkiyama za a hana su ga Allah, amma muminai za su ga Allah.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu turereniya, kowa zai ga Allah. Kuma shi ma Allah ya faɗa a cikin suratul qiyama ko wujuhu yawma idhin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. Saboda haka fassara ta uku da Allah da aka fassara la tudrikul absar, ma'ana ba wani gani wanda zai iya kewaye Allah duka. Mana ko da mun ga Allah ranar alkiyama, to ba za mu iya ganin shi duka ba. Sai dai ka ga Allah, amma ka gan shi duka ba zai yiwu ka gan shi ba. Kuma dama ai mun faɗa ranar da muka yi tafsirin baya, muka ce babu wanda zai iya kwatanta girman Allah. Duk iya ƙoƙari, shi yasa wato ba za ka gane fassarar laisa ka mithlihi shay ba sai in ka yi nazarin wancan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaba ɗaya idan ka ɗauki sama da ƙasa dukansu, in ka ɗauke su duka ka jefa su a kursiyu. Ina ne ma muka ce kursiyu? Mun faɗa ran nan ko? Ina ne kursiyu? Me kursiyu?
Wurin da Allah ke dibiya kafansa.
Inda Allah yake sa digadigan shi shine kursiyu. Inda yake ɗora digadigansa, haka Ibn Abbas ya fassara. To idan ka ɗauki sama da ƙasa da abin da yake cikinta duka ka jefa su a kursiyu, to kamar ka ɗau ƙawanya ne. Na muku bayanin ƙawanya, na san da tija sun san ƙawanya, yanzu ba cika amfani da ita ba. Zobe ne mai kewaye amma babu komai a samansa, dukan shi flat ne haka. To kamar ka ɗauki ƙawanya ne ka jefa shi a wannan a cikin dauji. To haka kuma idan ka ɗauki kursiyu, ita kuma kursiyu idan ka ɗauke ta, idan ka ɗauki kursiyu ita kuma ka ɗauke ta dukanta ka jefa ta a cikin al'arshi. To ita kuma kamar ka ɗauki ƙawanya ne ka jefa a dauji, ita ma kursiyun ba za a ganta ba. To shi kuma Allah subhanahu wataala ya daidaita akan al'arshi. Kaga wannan yake nuna maka cewa babu yadda za ka yi ka iya ganin Allah Ubangijin talikai yadda gaba ɗaya. Za ka iya ganinsa amma ka yi ihaɗa da shi gaba ɗaya zai yi wahala, sai dai in shi ne ya so hakan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa huwa latifu, Allah shine al-latif, ma'ana al-latif shine mai tausasawa, al-khabir, Allah Maɗaukakin sarki shine gwani wajen iya ba da labari. Sai Allah ya ce qad ja'akum.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, hujjoji sun zo muku daga ubangijin waɗanda suke nuna Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne kuma shi ya cancanta a bautawa. Faman absara fali nafsi, duk wanda ya lura da waɗannan hujjojin ya aiki da su, to kansa yayi wa. Wa man amiya fa alaiha, wanda kuma ya rufe ido, ya rufe ido, ya yi gefe ya ƙyale su, to shi ma kansa yayi wa. Ma'ana dai kamar yadda ayoyin baya suka nuna, duk wanda ya biyayya ga Allah kansa ya yi wa. Saboda shi Allah subhanahu wataala duk abin da kai zaka gan shi in ka je ranar alkiyama. Faman ya amal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk abin da kai ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne zaka gani. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra. Allah baya tauye wa mutum haƙƙinsa ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne. Wa in taku hasanatan yudha'ifa. Idan ta zamanto aikin alkhairi ne, to Allah subhanahu wataala yudha'ifa, zai ninninka. So idan kai aikin alkhairi, Allah zai ninka ma so 10 har zuwa so 700. Idan kuma kai aikin sharri, to shi kuma Allah subhanahu wataala zai ajiye maka shi ka gan shi yadda yake. Saboda haka in mutum ya biyayya ga Allah ya zama musulmi, to kansa yawa. Saboda ranar alkiyama Allah zai saka shi a aljanna, duk abin da ya Allah ya rubuce da shi. Idan kuma mutum ya ƙi yin imani, ya juya baya, to shi ma zai sha wahala. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu yawmal qiyamah fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya zamanto ya ƙi yin biyayya ga Allah ya juya baya, to yana da mummunan rayuwa. Ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ranar alƙiyama za mu tashe shi a matsayin makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Sai ya dinga tambaya ce wai ya akai aka tashe shi a matsayin makaho.
Sai Allah ya ce ayoyin mu ma da suka zo kai ma haka ka zubar da su gefe, mu ma yau za mu manta da kai. So ala kulli hal shine ma'anar wa man amiya fa alaiha, ka gaya musu cewa wa ma ana alaikum bi hafiz. Ni fa aiki na ba wai in lura da me kuke aikatawa. Ni abin da yake aiki na shine kawai domin in isar da saƙo. So wannan ayoyin da ire-iren su suna hutashe da a mai wa'azi ne. So kada ka kashe kanka, kakka shiga damuwa wai dan kana ta wa'azi mutane ba su yadda ba ko ba su imani ba, a kakka da. Kai aikinka shine ka isar da saƙo. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa mana har wajen hana ayyuka marasa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga mummunan abu to ya kawar da shi da hannunsa. Idan ba zai iya kawarwa da hannu ba, bai da iko, to sai ya yi magana kar a yi. In ma ya ga in yi maganar akwai matsala, to sai ya ƙi abin a zuciyar shi kawai. So kaga wannan duk sauƙaƙawa ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kada fa ka ce wai zaka kashe kanka saboda ba zama mu'minai ba. So aikin mai wa'azi kawai shine ya isar da saƙo. An yi imani ba a yi imani ba, wannan shi kuma ba aikin mai wa'azi ba ne. In ka yadda da abin da mai wa'azi ya faɗa, kakka dinga tunanin wai shi kai wa alfarma, kakka dinga tunanin wai shi ka taimakawa. A'a, ka dinga tunanin cewa kanka kaiwa. Kada ka yi tunanin wai ka yi wa Allah wani abu. A'a, Allah maɗaukakin sarki a hadisul qudusi ya ce inda a ce ku duka zuciyarku za ta zama zuciyar mafi tsoron Allah daga cikinku, to ba abin da zai ragu daga ci, ba abin da zai ƙara a mulki na. Inda a ce ku duka kuma za ku zama zuciyarku ta zama kamar zuciyar wanda ya fi kowa fajirci, to shi ma ba abin da zai ragu daga mulki na. Babu. Allah ya ce inna ma hiya amalukum usiha, ayyukanku ne nake tattara muku su ina kiyaye su. Faman waje da khairan falyahmadillah, duk wanda ya ga alkhairi a takaddunsa ya gode wa Allah. Duk wanda kuma ya samu saɓanin haka to fala yalumanna illa nafsahu, kai ya zargi kowa sai kanshi. Shine ma'anar wa ma ana alaikum bi hafiz, ni Allah bai aiko ni dan na kiyaye ayyukanku ba. Haka shi ma kuma mai wa'azi ba a so ya dinga bincike ya ga in yi wa'azi waye yayi waye bai ba, wannan ba aikin shi ba ne. Wa kadhalika.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست
Walinubayyin.
ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa kadhalika nusarrifu al-ayat, kamar yadda ka gani haka muke jujjuya ayoyi muke yin bayanin su, wal yaqulu darasta, kuma domin su ce wannan alƙur'anin koyowa kai. Mana duk da haka wasu daga ciki za su ce wannan ƙur'anin koyowa kai, duk da sun san baka karatu baka rubutu, koyowa kai. Idan mutum ya zamanto baya karanta abu baya rubuta abu, wannan naƙasu ne a gare shi. In mutum ya zama baya rubutu baya karatu. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin iya rubutu da rashin iya karatu wannan kamala ce a wajen shi. Saboda inda a ce ya iya rubutu ya iya karatu, to da wasu da yawa sun ce wannan alƙur'ani shi ya ƙirƙire shi. To amma da Allah ya ƙaddara dama can bai iya rubutu bai iya karatu ba, wannan sai ya zamanto manƙaba ya zama daraja gare shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kafin wannan baka karanta wani littafi, wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka rubuta, idan lartabal mubtilun, inda ba dan haka ba to da waɗanda suke mutanen banza ne da sun yi kokonto game da ƙur'anin nan. Da haka ma'ana wal yaqulu da rasta za su ce karantowa kai an ka koyo ne. Akwai kuma ƙira'ar da aka ce darasta, ma'ana kun tattauna ne da ahlul kitab, Ka kwafo wasu abubuwan daga littafinsu. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Ƙur'ani ya zama gaskiya kuma ka a samu hanyar da za a taɓa Ƙur'ani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani sai ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo shi, da aka aiko shi da shi, ba a san shi da iya karatu ba, ba a san shi da iya rubutu ba. Da haka shi yasa duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dole ka gaskata. Kuma in dai mutum Allah ya masa raguwar rabo, to ko da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya karatun, in ya kalli abubuwan da ya faɗa zai gane Allah ne kawai. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai nau'uka biyu na al'umma ta ban gansu ba. Na ɗaya ya ce akwai matan da suke sun sa sutura amma tsirara suke. Ba mu da su yanzu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai gansu ba, ba su zo a zamaninsa ba, gashi kuma yanzu sun zo. Mace za ta sa kaya amma kusan duka jikinta za ka iya ganin abin da yake yanayinsa. To kaga wannan yana daga cikin abin da yake nuna mana cewa daga Allah ne. Saboda haka Allah ya ce wani nubayyinahu liqaumin ya'lamun, kuma mun yi haka ne domin mu bayyana shi Alqur'ani ga waɗanda suke sani. So idan kaga ana karanta Alqur'ani baka fahimta, to baka daga cikin waɗanda suke sanin al'amura. Ittabi.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Allah ya ce ittabi ma uhiya ilaika min rabbika, ka bi abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka. Mana shine aikinka. La ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Wannan shine abin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ma abin da aka umarce mu da shi kenan. Saboda haka duk aikin da zaka aikata, musamman na ibada, duk wata ibada ko wani abu da kake neman kusanci da Allah da shi, to lallai ya wajaba ka tabbatar da cewa wannan abin akwai asalinsa a cikin addini. Dole ka tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka aiko shi ya zo da wannan abun. Idan ya zamanto cewa wannan abin da za ka aikata babu shi a cikin ibada, to yana da kyau mutum ya nisanci wannan abun. Yana da kyau mutum ya nisance shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Surat Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In dai har ku kuna son Allah, to ku bi ni, Allah zai so. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nisa yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna. Ka ce musu ina rantsuwa da Ubangijinka ba za su taɓa yin imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun zama da kai mai hukunci cikin abin da yake tafiya a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Su ɗauko su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai hukunci, kuma hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ba su ci komai ba. Mana in yanzu mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, sai mu dinga yin hukunci da hadisansa. Duk wani abu da za ka aikata na ibada, shin akwai shi a musulunci ko kuma babu shi? In babu shi a matsayinka na musulmi, ka nisance shi. In kuma baka sani ba, to kamar yadda mai Ahalari ya faɗa ya ce wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai, ya yi koyi da waɗanda suke yin koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa a'rid anil mushrikin, kuma ka kau da kai daga game da cutar wadda mushrikai suke ma. Mana in mushrikai suna cutar da kai, ka kau da kai. A wannan ayoyin sun sauka ne kafin a umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙi. Kan a umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yaƙi shine Allah ya umarce shi ya dinga kau da kai daga su. Kuma har bayan an umarce shi da yaƙin, Allah subhanahu wata'ala yana yawan umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haƙuri game da abin da mushrikai suke yi masa. Wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah yake yawan kawo masa kissoshin annabawan da suka gabata, don ya koyi haƙuri. Masu wa'azi da za su zo daga baya su ma su koyi haƙuri. Su Malam Abdulrazak idan an yi musu wani abu a wajen wa'azinsu su ƙara haƙuri.
Annabi Nuhu da ya je wajen mutanensa sai suka ce mai, ka Nuhu, wallahi muna ganin kana cikin bata, kuma kai yanzu Nuhu ya ma ya za a yi mu bi ka, alhalin fa duk waɗanda suke bin naka ma ƙasƙantattu ne, ta ina za mu bi ka to? Shi kuma annabi Hudu da ya je wajen mutanensa suka ce, kai Hudu, da akwai alamar kana da wauta, kuma mu muna ganin ma kai maƙaryaci ne. A suratu Hud suka ce, kai Hudu, inna qulu la taraka ba'du alihatina bisu, mu abin da muke gani ma allolinmu da kake magana a kansu su ne suka sa maka taɓin hankali. Annabi Salihu da ya je wajen mutanensa sai suka ce masa, ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla haza. Wala Salihu, yadda ka taso ɗin nan muna ta fatan zaka zama wani abu, muna ta maka fatan alheri, ashe haka zaka kare a mai wa'azi. Yadda ka taso ɗin nan kunta marjuwan, muna ta fatan zaka zama wani abu, ashe karkon kifi zaka. Kun san karkon kifi ko? Na? Daga ina yake fitowa? Daga ruwa sai ya fada wuta. Wuta ne? Wuta. Wuta a gasa shi. To shine ake cewa ƙarkon kifi. So ka yi ƙarkon kifi Salihu. Sannan kuma suka ce, kai Salihu, duk dai abin da kake ta faɗa kawai mu ba mu yadda ba, ka zo kawai da azaba. Annabi Shu'aib da ya je wajen mutanensa, tare fa suke, tare suka taso, amma saboda shegantaka sai suka ce mai, ma nafqahu kathiran mimma taqul, wala mu abin da kake faɗa ma ba ma ganewa. Wa inna lanaraka fina dha'ifa, mu fa muna ganin kama kana da rauni Salihu, Shu'aib. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba kowa ba ne. Suka ce mai, walaula rahaquka larajamnaka, in ba dan kai dan dangi ne ma da mun jefe. Amma abin da zai burge ka da annabawa, dukkansu ba sa rama abin da aka yi musu. Kaga annabi Nuh da suka ce mai muna ganin ka cikin bata, sai ce kawai laisa bi dalalatu, ya ce ni ba batacce ba ne, amma bai ce ko batattu ba ne. Annabi Hud da suka ce mai kana da wauta, sai ce musu ba wauta tare da ni. Suka ce muna ganin ma ka samu taɓin hankali, iyayen gijinmu gumakanmu sun sa ma taɓin hankali. Shi ma bai rama ba, sai ce inni ushhidullah wa shahadu anni bari'un mimma tushrikun. Yace ni dai ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, amma rama bai ba. Annabi Salihu shi ma bai rama ba, cewa ya kawai su bi shi. Annabi Shu'aib shi ma bai rama ba, cewa ya kawai yanzu kenan dangina su suka fi muku daraja fiye da Allah. To duk mutumin da yake wa'azi to ya biyo hanyar annabawa, dole ne sai ya yi haƙuri. Haka Allah ya ce da mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa udhu hatta atahum nasruna. An ƙaryata al'ummomin da suka zo, an ƙaryata annabawan da suka zo gabaninka, sai suka yi haƙuri har sai da taimakon mu ya zo musu. In kuma kana ganin damuwa ta maka yawa saboda sun ce sai ka zo musu da aya, to idan akwai matattakala ko akuwa, kun san akuwa ko? Na? Kun san akuwa? Amma kun san tsani? To shine akuwa. Yawa. To in za ka samu tsani wanda zai kai ka zuwa sama, ko za ka samu abin da zai sa kai rami a ƙasa, to ka je kai, za ka samu ba. So dole mutumin da yake kira ga mutane sai ya haƙuri, musamman wanda yake jagoranci. Ga jagorori nan da yawa suna zaune. Ibn Hazm yana cewa duk mutumin da zai jagoranci mutane to sai ya yi sadaka da wani ɓangare na mutuncin shi. Ibn Hazm a cikin Al-Akhlaq wasiyar yana cewa wanda ya zage ka yafi wanda ya yabe ka. Ya ce wanda ya zage ka ɗayan abu biyu ne, ko ya faɗi abin da baka da shi, to na ya maka guziri ranar alkiyama.
Hassan al-Basri ya ji wani mutum yana zagin shi, sai ya sayi kayan marmari ya kai mai kyauta. Sai ce, akar makallahu, mu da muke zagin ku kuma shine har da kyauta. Ya ce, a wannan ai ba yawa. Ya ce mutumin da yake baka kyautar kyawawan ayyukansa, dan ka ɗauki wannan ka bashi, ai sai dai a riƙe da haƙuri. Ina fatan mun gane. Wanda kuma ya zage ka da abin da dama kana da shi, sai ya taimaka maka ka gyara. Sun ce zama da mahassada yana da daɗi, suna zagin ka kana gyarawa. Wanda ya yabe ka ɗayan abu biyu ne, ko ya faɗi abin da dama kana da shi, to kaga bai faɗi sabon abu ba, ko ya faɗi abin da baka da shi, to sai ya taimaka ma wajen girman kai. Ga wata tambaya, wanda ya ci zan ba shi littafi kyauta. A cikin sahabbai waye ya fi daɗewa a shugabanci? Sahabbai duka waye ya fi daɗewa a kan shugabanci?
Su wurin nan ko dai gaba ɗaya.
Duka sahabbai, sahabbai na ce ba sahabbai, waye ya fi daɗewa yana shugabanci, yana jagorancin mutane? To Amir ya ɗaga ni.
Abu Sufyan.
A'a, ai bai daɗe ba bayan ya musulunta yana shugabanci. Muawiya, haka ne. To amma tambayar shekara nawa yayi? Ku wajen uku kuka haɗu kuka faɗa. Shine wanda Muawiya kace ko Abu Sufyan. To shikenan, ga ƙarashin tambayar. Wanda ya sani ya ƙarasa tambayar, sai a bashi littafin. Shi Muawiyan shekara nawa yayi akan shugabanci? Ita ce ƙarashin tambaya. Wanda ya sani sai ya ƙarasa. Shekara nawa Muawiya yana jagorantar mutane? Wanda ya sani ya faɗa. Yanzu za a ɗauko littafi a ofis a kasa bashi. A ba Google. Na. A wane mutum ya yi yawa, ya yi yafa haka. Muawiya ya yi shekaru 40. Shekara 20 yana gwamna, shekara 20 yana shugaban ƙasa. An ce daga cikin dalilan da suka sa ya daɗe a kan shugabanci shine saboda haƙuri da juriya. Wata rana Muawiya ya zo Madina, sai ya haɗu da Abu Qatada, ya ce da Abu Qatada, mutanen Madina sun zazzo mun gaisa, amma ku al'ansar ban gan ku ba. Sai ya ce ai ba mu da abin hawa ne. Sai ya ce ina raƙumanku? Sai Abu Qatada ya ce masa mun ƙarar da su wajen neman babanka a yaƙin Badar. Muawiya yana shugaban ƙasa, amma bai ce mai komai ba. Wata rana Abdullahi bin Zubair ya fusata da Muawiya, sai ya rubuta mai wasiƙa. Shi Abdullahi bin Zubair ko mai unguwa bai kai ba a lokacin. Sai ya rubuta mai wasiƙa. A cikin wasiƙa sai yake cewa ila ibn akilatil akbat, ya ce da Muawiya zuwa ga ɗan mai cin hanta. Wace ce mai cin hanta? Hindu, mahaifiyar wa? Mahaifiyar Muawiya. To shi kuma ku duba ku ga haƙuri na jagoranci. Shi kuma da ya tashi zai rubuto mai reply, sai ya ce masa ila ibn zatin nitaqai wa ibn hawari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce zuwa ga ɗan wacce ta yanka majanyinta biyu ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam rabi ya ɗaura abinci da zai tafi hijira. Zuwa ga ɗan ɗan gani kashenin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun gane. To kun ga wannan haƙuri da juriya, ana buƙatar haƙuri da juriya a shugabanci. Muna fatan duk waɗanda Allah ya ba wa jagoranci a cikinmu nan, to Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya akan wanda suke nan gurin. Jagorori ne suka haɗu na al'umma Hausawa da jagororin musulunci irin su Malam Abdulrazak Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya duka. Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, inda Allah ya so da ba su shirka ba. Ma'ana sai Allah ya so za ka yi imani. Wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ba wani rai da zai iya yin imani sai da izinin Allah. Duk wanda kaga ya imani izinin Allah ne, sannan kuma Allah shine zai tabbatar da shi. Lokacin da Abu Talib baffa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi iya ƙoƙari ya dan ya ga ya musulunta. Mutumin nan ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kan a aiko shi har bayan an aiko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙoƙari ya ce kawai ya ce la ilaha illallah, zai kafa masa hujja da wannan kalmar a gaban Allah. Akai akai, amma ina maganar da ya faɗa ta ƙarshe shine huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin baban shi Abdul Muttalib. A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu, sai Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, Allah shine yake shiryar da wanda ya so. Saboda haka ba za ka taɓa iya shiryar da wanda kake so ba, don haka shirya a wajen Allah take. Shi yasa kowa a cikinmu ya iya bakin ƙoƙarinsa ya roƙi Allah shirya. Sannan in mutum Allah ya ba shi shirya, to ya dinga roƙon Allah tabbatuwa. Kowa a cikinmu kar ya manta wannan addu'a ya dinga maimaita ta. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya mai jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda matarsa ta ga yana yawan maimaita, sai ta tambaye shi, me yasa kake yawan maimaita wannan addu'a? Sai ya ce mata ai gaba ɗaya zukata a tsakanin 'yan yatsun Ubangiji guda biyu suke, yana jujjuya su yadda yake so. To saboda haka kowa ya dinga jin tsoron Allah ya juya zuciyarsa zuwa kafirci. Allah yana abubuwa na ban mamaki sosai. Akwai wanda za ka ga dab da za su mutu sai su musulunta. Akwai sahaban da bai taɓa sallah ba, ya musulunta kenan aka buga gangar zuwa yaƙi ya tafi aka kashe shi a can. Kaga Allah ya taimake shi. Duka musuluntarsa ba ta kai yini ɗaya ba. Akwai waɗanda kuma za ka ga sun taho tiriyan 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 sai ga mutum ya samu taskaro. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya dinga yi shine mutum ya dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi daga komawa baya. Allahumma inna na'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr. Yana da kyau mutum ya dinga roƙon Allah tabbatuwa a cikin musulunci. Sai Allah ya so mutum zai imani, amma shin mutum zai iya kafa hujja da wannan in bai imani da Allah ba ya ce Allah ne ya so haka? A'a, wannan kuskure ne. In mutum ya aikata saɓo ya kafa hujja da wannan ya ce Allah ne ya so haka, wannan kuskure ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mutum hankali yadda zai gane daidai da kuma kuskure. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sannan kuma a hankalin da Allah ya ba wa mutum to zai iya gane abin da ya kamata yi da wanda bai kamata ba. Shi yasa cikin adalcin Allah yaro ƙarami wanda bai da cikakken hankali ba a kama shi. Shi yasa cikin adalcin Allah mahaukaci wanda bayan ya girma ya rasa hankalinsa shi ma sai Allah ya ɗauke mai alƙalami. Saboda me? Saboda ba zai iya gane daidai da abin da yake ba daidai ba. Saboda haka mutum ba zai taɓa kafa hujja ya ce ai inda Allah ya so da ya musulunta, inda Allah ya so da bai aikata wannan zunubin ba.
Wannan kuskure ne, aikin jabariya ne wanda suna daga cikin ƙungiyoyi waɗanda suke ɓatattu. Abin da ya kamata ka yarda da shi shine ba wani abu da zai faru sai da izinin Allah. Amma shi ma ɗan adam yana da mashi'a wacce zai iya yi don yin abu. Shine ma'anar wa ma sha'una illa an yasha Allahu, illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Da kuma wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba za ku so ba sai abin da Allah ya so. Saboda haka dole biyun suna tare ne. Allah sai ya so, sannan shi ma kuma ɗan adam akwai aikin da zai yi. Wannan shine dalilin da yasa Allah zai kama mutum idan mutum ya yi shirka ko ya yi saɓo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, mu ba mu sanya ka ka zama mai duba lamuransu ba, wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba wakili ba ne. So kai dai aikinka shine in alaika illal bala lasta alaihim bi musaitir. Wannan kuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, bayanai ne wanda suke hutar da mai wa'azi. Annabi Nuhu ya yi shekaru 950 yana wa'azi, amma a wasu ruwayoyin wanda suka yi imani da shi ba su kai mutum 10 ba. Kaga a shekara 100 ma ba a samu ɗaya ba. Kuma duk waɗanda suka yi imanin da shi ɗin nan ‘ya'yan shi ne da matan ‘ya'yan shi dukansu. A ‘ya'yan nashi ma ba duka ba, akwai ɗan shi ma da bai imani da shi ba. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Ka gani? So kada ka damu, kar ka taɓa damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke karanta tabbat yada abi lahabin wa tabba. Waye Abu Lahab? Waye Abu Lahab? Babban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, bai imani da shi ba. To saboda haka shi yasa kai ma a matsayinka na mai wa'azi za ka iya abin da za ka iya yi ne. Amma ba za ka tsananta wa kanka wai kowa sai ya yarda da abin da ka faɗa ba. Haka mutu wani ba zai yarda da kai ba. Sai Allah ya ce wala tasubbu alladhina
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Cikin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala babu makawa, dole sai an rayu da waɗanda ba su yi imani ba. To don haka shi yasa rayuwa da su yana buƙatar ƙa'idoji da kuma bin yadda musulunci ya shimfiɗa. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nan, kafiran Makka sun ce idan dai aka ƙara zagin gumakansu to su ma za su zagi Allah. Saboda haka sai Allah ya hana a zagi gumakansu, ya hana mumine su zagi gumakansu. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi abin da suke bautawa wanda ba Allah ba. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm, su ma sai su zagi Allah ba tare da sun sani ba. So wannan ayar, daga cikin abubuwan da za mu amfana mu fa'idanta a cikin wannan ayar shine duk abin da yake iya kaiwa zuwa ɓanna, to ko da shi karan kansa ba ɓanna ba ne, to shi ma wannan abin ya zama haram. Kaga yanzu zagin gumaka ba ɓanna ba ne, amma tunda zai kai a zagi Allah to sai a bar shi. To haka ma waɗannan hukunce-hukuncen muna da su da yawa a cikin rayuwa. Yanzu misali, haramun ne mutum ya noma dawa ko masara ya siya wa waɗanda za su je su noma giya da ita. Haramun ne idan kana aiki da motarka, kana goyin da motarka, mutum zai je gurin saɓon Allah ka kai shi.
Babban magana.
Kada ka ce kai kawai aikin da kake yi shine neman kuɗi, haramun ne.
Aikin da yake kaiwa zuwa ɓarna, to shi ma wannan abin ya zama ɓarna. Ina fatan mun gane. Saboda haka akwai abubuwa da Allah da yawa ya hana, ba wai don karan kansu ɓanna ba ne, sai don suna kaiwa ɓanna. Yanzu kamar kallon mace, shi kallon mace ba wai an haramta shi ba ne saboda ɓanna ne, a'a, saboda yana kaiwa zuwa ɓanna. Saboda yanzu dan ka kalli mace ba abin da zai faru a iya kallon, amma idan ka kalli mace in ta burge ka, sai ka fara tunanin ya za ka ga yadda za ka sadu da ita. Saboda haka duk abin da yake kaiwa zuwa ɓanna haramun ne. Duk wani abu wanda za ka yi wanda zai taimaka a saɓa wa Allah, to in kai ka aikata haramun, ka yi zunubi. Shi yasa Allah ya hana zagin gumaka saboda kasu zagi Allah. Ka sai da wuƙa ko makami ga wanda ka san ta'addanci zai yi da shi, shi ma idan ka aikata haka ka aikata haramun. Saboda haka dole mutum ya kula da abin da ake ce masa alma'alat. Duk abin da yake kaiwa zuwa wani abu, to yana ɗaukar hukuncinsa. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Kamar yadda ka ji wannan bayanin dalla-dalla, haka kowace al'umma muka ƙawata musu ayyukansu. Wasu za a ƙawata musu aiki sai su dinga ganin kamar akan daidai suke, amma ba akan daidai suke ba. Thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan izuwa ga Ubangiji makomarsu take gaba ɗaya. Fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Saboda haka sai ya zamanto cewa fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, sai ya zamanto cewa sai Allah subhanahu wataala sai ya ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka kowa zai koma ne zuwa ga Allah. Wannan bayanin da Allah yake rufe ayoyi da yawa da shi bayani ne mai ban tsoro, a ce ma za ka koma ga Allah. To kaga yanzu mutumin da za ka koma gare shi kuma ba kai shiri mai kyau da shi ba, to ya za a yi kenan? So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da summa ilaina turja'un da summa ila rabbihim marji'un da sauransu, ayoyi ne waɗanda idan kai nazarin su masu ban tsoro. Yanzu a ce maka za a ɗauke ka a koma da kai Ghana ko a koma da kai Najeriya, kuma haɗa ka da mutumin da ka zazzage shi ko ka ci mutuncin shi, haka ji tsoro. To haka Allah subhanahu wataala idan ka san saba masa kake, za ka ji tsoron haɗuwa da shi. An tambayi Rabi'atul Adawiya aka ce kina jin tsoron haɗuwa da Allah? Ta ce haba malam, ai ko abin nan, ko da ma a ce abin halitta ne ka saba mai, to ka ji tsoron ku haɗu, balle Allah. Saboda haka tunda ba makawa kowa sai ya koma ga Allah, kowa sai ya shiri. Yanzu kowa a cikinmu nan ya yi tunani, inda mala'ikan mutuwa zai zo yanzu ya ce zai ɗauki ran shi, ya shirya? Waziri, ka shirya?
A shirye nake.
Allah ya taimake waziri. Allah ya taimake. Welfare, ka shirya ko a ɗan baka ɗan lokaci ka ɗan gyaggyara wasu abubuwa? Na, a ɗan baka lokaci. To ni ma bana tare da waziri, ina tare da welfare. Ni ma zan ce inda za a ɗan ban ɗan lokaci dan gyaggyara wasu abubuwan. To da yawa daga cikinmu na san amsan mu shine ina ma da za a ɗan ba da lokaci. To tunda ba za a ba da lokacin ba, kawai za a ɗauki ran ne. Walan yu'akhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To yana da kyau kowa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya shirya. Allah ya ba mu dacewa. Na san jiya ma muna da tambayoyi da mu kammala amsa ba. To insha Allah ta'ala Malam Abdulrazak ya ba mu dama sai mu amsa tambayoyi.
Gaskiya ne. A wannan lokacin gari karatu ta kammala, ba taliki da yawa, sai dai tambayoyi. Tambayoyi ya zo min guda uku, ga sunan dai na abin nan iyayenmu mata sama. Tambaya na farko malam shine mace ne da mijinta suna kan tahiya. Da suke kan tahiya, tahiya ya yi nisa, sai ya zamana kuma halalinsa ce matansa, sai suka sadu. To bayan saduwa kuma ba ruwa da za su iya su yi su gyara jikinsu su yi guso. To kuma lokacin sallah kuma ya zo ya kawo kai, ya za su yi da rayuwarsu? Kuma lokacin sallah ya yi.
Kuma suna kan tafiya.
Bismillah Rahman rahim. To a nan gurin ɗayan biyu ne. Idan ya zamanto cewa akwai inda za su samu ruwa a gaba kafin lokacin sallar ya fita, to sai su yi gaba, in sun samu ruwa sai su yi wanka. Amma in ya zamanto cewa babu inda za su samu ruwa, ba inda za su samu ruwa, to ya halatta a yi taimama. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa in kuntum ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sai a yi taimama, kuma taimaman nan kamar ta alwala ce. Taimama wanda yake da janaba iri ɗaya ce ta wanda zai yi alwala ya sallah. Kawai da ka buga hannunka, in ka buga hannunka haka sai ka karkaɗa ƙasar, sai ka shafi fuskarka, sannan ka shafi cikin hannunka, ka shafi nan, shikenan kawai.
Sauki.
A saƙon 10 ma ka kammala.
To a tambaya.
Iya nan ne, daga nan zuwa nan, duk da yana Malikiya, amma dai hadisin bai inganta ba.
A tambaya na biyu kuma, mace ce za ta yi wankan janaba kuma gashinta yana da yawa, ta kakkara gashi yawa a kanta. To ruwan nan lalle sai ya taba fatan gashinta ko dai za ta yi ta sa ruwa sama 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 kawai a wuce wurin?
Lallai ana so ruwan nan ya shiga cikin gashin kanta, amma ba dole sai ta warware kitsanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ɗaya daga cikin iyayen muminai matarsa, yana cewa inna ma yakfiki an tahfi ala ra'siki thalatha hathayat thumma tufidi alayki alma fa idza anti qad tahurti. Ya ishe ki kawai ki ɗebi ruwa su uku ki zuba a kanki, in dai kika yi haka to kin tsarkaka. So bai zama dole sai ya zamanto cewa wai a bai zama dole wai sai ya zamanto mace ta warware gashin kanta ba. Babban abin da ake so shine ruwan ya shiga ciki sosai, amma ba sama sama ba, amma ba sai ta warware gashin kanta ba. Allah shine mafi sani.
To a tambaya na farko shine Malam Audu ya daga hannu tukunna. Alhaji bari ma ina zuwa, za mu zo gare ku. Na Malam Audu.
Gafarta malam. An ce bayan sallah asuba ba nafila. To masallacin Asian wanda ke gomu, mun yi late zuwa, maybe an zo an fara sallah. Sai su sai a gefe su yi da nafila, kuma ga sallar farilla ana yi. Sai a gefe suna nafila, sai sun kare wannan su join wannan sallar farilla. To wannan matsayin ka yi in ka kare sallar saboda ka yi late ka yi nafilan ko dai ba ka yi nafilan?
Na fahimta. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa a hadisi shine idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan ya zamanto cewa aka tsayar da sallah, to babu wata sallah da za a yi sai ta farilla. Inda za ka yi nafila liman ya fara sallah shine misali ka yi rakata alfajir raka'a ɗaya, sai aka zo aka tada sallah. To za ka iya ɗan rage mata nauyi, ka yi sauri ka ƙarasa raka'a ɗayan, ba za ka sallame ba. Yawwa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Muhammad ya ce wala tubtilu a'malakum, kuma kada ku ɓata ayyukanku. Idan liman ya riga ya fara sallah kai kuma ka zo, to abin da yake kanka shine kana iya yin sallar asubarka. Bayan ka yi sallar asuba sai ka zo sai ka yi rakata da fajr ɗinka. Ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani da ya gan shi yana yin nafila bayan an gama sallar asuba, sai ya tambaye shi ya ce masa wannan wacce nafila kake? Sai ya ce rakata alfajir ce da ta kubce mun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mai inkari ba. So ya halatta idan rakata alfajir ta kubce ma ka yi ta bayan liman ya gama sallar asuba. Amma sabuwar nafila bayin ta bayan asuba, kamar yadda ya zo a hadisi ba a yin sallah bayan asuba har sai abin nan har sai rana ta fito. Na'am.
To Alhaji Garba, bismillah.
Eh, da tambayar da zan yi ne saboda batun da malam ya ce Batun baka ɗaukan batun haramun.
Eh.
Baka ɗaukan wani ka kai shi wurin.
Naji.
To kaga kamar
An situ lillah, don Allah bayan nan, saboda Allah ku yi kawaici, ya haƙuri. Wannan Eh.
masu Uber. Ai kaga kaman weekend haka, masu taxi, Uber, Bolt, whatever.
Masu taxi. Haka haka.
Da daddare an ya kira ka baka aiki. Sai ka je ka ɗauki wani club za ka kai shi, ko disco ko wurin mata. To wannan kuma ya lamarin shi don aiki ke.
Aiki ke.
Ita dai amsar a fili take. Na tabbatar har kai da kai tambaya ka san.
Wannan zato kenan, shi ya ce za shi Central London. Kai na roka da za shi.
A'a, wannan ba abin gaddama ba ne, ga malam zai ba da jawabi, ba kuwa ka tambaya ba, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri saboda Allah.
Bari malam da malam, wani bi ana gwada maka inda zaka kai shi, inda zaka kai shi nan kuma kai ka san kaman club ne. Don aikin ka ne, kana zuwa wurin ko da yaushe. Ai mu duka ba wai za mu ɓoye ba ne.
Shine Saboda haka a taƙaice, kamar yadda kai bayani ya da kai da Malam Audu ya kasu kaso biyu.
Kana drive ka je wurin. Na'am.
Idan ka san inda za a je haram ne tun da farko, haram ne. Amma baka sani ba, sai daga kai shi ka gano cewa ba gurin na haram ne, Allah ba zai kama ka ba. Ai baka san gaibu ba, amma kamar yadda malam ya tambaya, in dama ka sani kuma ka tafi, ka aikata haram.
To wannan sani an tafi haramu ne, in ba sani ba kuma la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Malam Usman.
Sai mu rufe.
Na'am, eh, za mu rufe da kai da Allah, lokaci ya kusa. Eh, muna zuwa, to zan zo Zakariya baban Singa. Na'am.
Wai kamar misali yaro mai misali shekara masu ƙananan shekaru ba a kama da wani laifi.
Eh.
To yanzu mutum ne
An situ lillah, don Allah ku yi haƙuri, don Allah lillahi. Na'am.
Yanzu mutum ne kamar misali Turai da muke.
Eh.
Akwai mutane da dama da iskoki suka shige su.
Eh.
Suka fita cikin hankali.
Eh.
Ba san abin da suke ciki ba.
Eh.
Su kuma na matsayin su.
Malam ya ba da ansa, ba su da wani, ba su da laifi, an daga musu alkalami, sai dai ba cikin hankali su suke ba. Duk wanda bai da hankali an daga mai, an daga ko iskoki ne, inda bai da hankali, inda bai da lafiya, to shikenan. Baba Sibga, bismillah, kafin mu je wurin malam waziri na ƙarshe kenan.
A haɗe su duka sai ma.
Eh, na'am, a na'am.
Now, the question is related to Quran.
Eh.
Ni da wani muke magana jiya.
Naji.
Sai nake gaya mishi kamar cikin watan azumi aka sauko da Quran.
An situ, na'am.
Shi yake ce min amma akwai ana cewa kamar wannan ga asbabun nuzul, ga abin da ya faru ayan ga ya sauko.
Eh.
Ga abin da inda an sauko da Quran cikin lan cikin watan Ramadan.
Eh.
Na aka kawo wannan maganganun da nake faɗi.
Abu ne mai sauƙi, malam ya yi bayani cikin tafsiri. A waziri zai ansa, za ansa mata bayani.
Zan haɗa da kai.
Za a haɗa ne a yi gaba ɗaya. Haji waziri rake da na'am.
Malam, ni ne na yi tafiya shekara da shekaru.
To.
Na bar iyali na mata. An yi auren bai jima ba na ce na bata da yara. Shekaru nawa ne in bata gani ba ya canci a kashe auren?
Tambaya ce mai kyau. Masha Allah, yanzu mu fara tambaya na nuzulul Qur'an.
Shi Alƙur'ani an masa sauka ne.
An situ lillah, don Allah ku yi haƙuri.
Ya yi tambaya game da cewa ya za a ce an saukar da Ƙur'ani a dunkule, sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, alhali kuma ga wasu ayoyin suna da dalilin da yasa aka saukar da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya san komai kuma mai ilimi ne, ya san komai kan ya faru, inda zai faru yaya zai kasance, abun ma da ba zai faru ba Allah ya san shi. So a taƙaice Alƙur'ani sauka iri biyu aka masa. Akwai saukar da shi gaba ɗaya a dunkule, shine Allah ya saukar da shi zuwa wani guri da ake ce mai Baitul Izza a saman duniya. Sai kuma saukarwa da aka yi a gutsutsure, shi kuma wannan an yi shi ne a cikin shekaru 23. To wannan shine wanda ake bayyana asbabun nuzul. So guda biyu ne, kamar mai da mana ita gobe sai mu ƙara amsa ta insha Allah.
To na waziri kuma taƙaice.
Shi kuma na waziri a taƙaice, idan matarka in bata kai to daban, amma in dai kana nan da ranka ka tafi ka batta, to wata 4 ne za a nemi cewa ko ka dawo ko a ɓalla auren.
Barin mata.
Wata 4.
Wata 4 ne. Allah haka ya ce lillazina yuluna min nisa'im tarabbusu arba'ati ashhur.
Shi yasa wanda kuka bar matan ku, ku yi wata 4 da Allah ku koma.
Eh, wanda duk waɗanda suka bar
Wata uku uku nike tafiya.
Waɗanda suka bar matansu to wata Eh.
Wata uku nike yi.
Idan ta ce ita bata complain ba.
Ai ka'ida ne.
Ka'ida ce Allah.